Daraja, saboda an ce ana girmama sharifi kawai karata kan ka rigar sharifta ka kai a hankali ana kallawo. Kuma idan aka ce kowa sharifi ne, ina tsadar abun? Ina tsadar abun? Muna wata ba gane a wasata ba. In aka ce kowa ya zama sharifi, ai darajar abun, tsadarsa ai ta yi ƙasa. Eh? Misalin safa mutane masu noma, irin noman tumatir ɗin nan. Ta nake in yi bozo karyewa yake. Eh? In ya zama ɗan kaɗan ba daraja yake ba. To yanzu farin ciki ne kowa ya ce sai ya sa wa kansa shariftaka. Kowa sai ya laƙaba wa kansa shariftaka. Kuma a cikin ɗa'ifa tamu, saboda an san mu muke girma sharifai. Tun ana gaskata wasu, ana gaskata wasu, wasu ma zo. Yanzu je wani da yake ba mu labari ba, ko baka ji labarin ba ne ne? Wai cikin dare ce kaza kaza. To dai Allah ya kiyaye mu dai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Lokaci ya riga ya zama sabo a yanzu, duniya a tafin hannu take wallahi. Shi sa duk mutumin da ya ɗebo ƙarya yanzu nan za ga ƙaryar ta cika duniya. In ka gane maƙaryaci ne kai, duk inda zaka shiga baka ba da daraja. Kana ganin kamar mutum bai sani ba, yana ya sani tunda an ya gani. Kamar wannan karatuka ne da muke, ai wani ba zai nuna ma yana ganin ka ba, wani ba zai nuna ma yana sashin ɗin abubuwan ka ba, amma ya gani. In sharri ake ko wani abu, eh? Yana gani. Kuma sai muke ba da lambar waya saboda tsabar wato sake bin diddigi, wai ka bugo, ka ba da shawara kuma ba ka shawara. Yanzu kwanan can da wani madihi ya yi wata magana, wadda shi magana ya yi ta ne da manufa, amma sai aka juya masa manufar. Sai aka ce ga abin da ya faɗa. Shi ne Malam Hafiz Abdallah. Da yake cewa shi maulidi a yanzu, wato sai ce shi a iyaka abin da ya tafi yana so ya nuna irin ladabin nan ne da Sayyidina Ali yau manzon Allah. Ka san da Sahalu ya zo a sulhul Hudaybiya ne ko?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce haza ma salaha ma salaha Muhammadu Rasulullahi ko? Sai Sali sai a ce ma salaha Muhammad bin Abdullahi. Sai manzo Allah ce da Sayyidina Aliyu, to goge Rasulullahi ka bar musu Muhammad bin Abdullahi. Sayyidina Ali sai ya ce ni ba zan goge Rasulullahi da hannuna ba. Ba haka aka yi ba? Kaga a nan kaman ya saba umarnin manzo Allah ne, amma kariya ce a janibin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yayi ne dan kariya a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin shi tunda ya yarda Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, to ba zai soke sunan Rasulullahi ba ya bar Ibnu Abdullahi. A nan kuma sai na Ali bai yi ridda ba, ko ba haka ba? Bai yi ridda ba saboda kariya ce a janibin Annabi. Sannan idan ba manta ba, mun sha maimaita hadisi, musamman ma hadisin da ya tattaro koyarwa. Muna yawan kawo wannan hadisin dangane da malaman da suke babbake abubuwa su hana kowa sakar sai su, kamar su ne yau su ne gobe, kamar su ne jibi, kamar su ne hayyul la mutu. Allah ya kare mu. Ba sa son kowa ya ba. Muna yawan kafa hujja da hadisin nan ba, mu ce manzo Allah ya tafi sulhu ya dawo ta sayyidina Abubakar yana sallah. Shikenan sayyidina Abubakar yana sallah, sai ga manzon Allah ya dawo, sai mutane suka ci gaba da tafi. Shi kuma sayyidina Abubakar ba wai geke ba, amma sai ga tafin ya yawa, yana waigawa sai ga manzon Allah ya dawo. Sai sayyidina Abubakar ya dinga jawa da baya daga ainihin wato sallar da yake ja. Manzo Allah yana bashi go ahead din ya ci gaba, amma ai bai ci gaba ba. Ya dawo da baya, manzon Allah sai ya sallah. Sai muke cewa baka da wata dama dan kana limami ko kana wani jagora baka nan ko baka da lafiya ko kana da wani uzuri ka ce ba za a yi abu ba dole sai ka zo. Ai kai ba da wani wani wata rana ma a kabari za a saka, ko ka so ko ka ki kuma. Saboda Annabi ya ce a ci gaba da sallah. Shin sayyidina Abubakar ya ci gaba da wannan sallar? Ai bai ci gaba ba. Umarnin Annabi ya saba ko? To bai wa Allah laifi ba kuma. Saboda abin girmamawa ce ga Annabi a cikinta. Sannan akwai Hassan bin Sabit da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana miƙewa da ya fito. Bai miƙe ba? Ya miƙe, amma a cikin kin bin annabin bin annabin yake.
A nan gurin kaga wannan abun na tabbatar Malam Hafiz abin da ya hararo kenan, mun masa uzuri saboda musulmi ne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai mun faɗa yana daga cikin halayyar sayyidina Rasulullahi karɓar uzuri. Ko mu karanta a baya ba? Sai ka nema wa ɗan uwanka musulmi mafita, kada kai ƙoƙarin kafirta shi, kada kai ƙoƙarin zindiƙantar da shi, ba daidai ba ne. A waɗancan da na Sayyidina Aliyu da na Sayyidina Abubakar da na Sayyidina Hassanu, an gane yayi, dukkansu sun ƙibin umarni, amma a cikin ƙibin umarnin girman annabi ne a ciki. To shine ba abin da shi yake so ya faɗa, ya ce ko da wannan girmamawa da ake wa manzo Allah zai ce a'a, to in dai irin waccan ce wadda muka fahimta, irin ta Sayyidina Ali ce, irin ta Sayyidina Abubakar ce, irin ta Sayyidina Hassanu ce, za mu ci a'a ya Rasulullahi, ai tawalu'u ne, babin tawalu'u kake ciki ya Rasulullahi, bari mu yi ma abin. An fahimta ai. Amma idan ya kudure a zuciyarsa yana nufin ko annabi ya hana shi ne ba zai hana ba, to na kuma sai kafirta. Kuma ni na tabbata ba haka yake ne ba.
No, gaskiya.
Wallahi ni dai na san ba haka yake ne ba. Yawa, ni na san ba haka yake ne ba. Ko ya yi wasu laifuka a can tsakaninsa da Allah, kowa ma yana da laifi.
No.
Na fata a fahimci wannan. Saboda haka a ina ne wani abu ya tafi da ni. Na'am, fa zawwadu wa baqiya ka annahu lam yanqus tamratan wahidatan, sai gashi abun ya wanzu. A yau sai na Umar sau nawa annabi zai abu ce ba za a yi ba. Mun dawo Allah a sake dawowa cikin wancan magana. Sai ba fahimtar annabi kai ba fa, yanzu nan sai a riki, ka san jahilci yayi yawa ne. Yanzu nan sai a tada guguwa ai ta tsine wa mutum. Sai na Umar ya zo zai munafukai sallah. Ba sai na Rasulullahi zai munafukai sallah, sai na Umar sai da yana. Ko ba mu karanta hadisin ba. Ya kamata mutane ɗariƙar Tijaniya da ma lamarin addini na karatu ne gaskiya. Sai na Umar ya ce ba za a yi ba ko? Ka gani? Wanda ya zo annabi ya fito da riga cikin asin da asin. Riga ce fa ta gyaru ta yi kyau, aka kawo annabi hadiyarta, amma annabi yana fitowa daman shi kyau ne, kuma ya sa riga mai kyau, kaga kyau ya haɗu da kyau. Annabi yana fitowa wani sahabi ya ce ya Rasulullahi rigar na ba ina so. Annabi ba a tambaya sai sha, annabi ya shiga ya kwaɓo ta, yana shiga sahabbai suka dinga kallon, amma kai dai ai alakaninsu ne sahabbai ko mu ba ruwan mu, amma ka san abin da aka dosa. Sahabbai suka dinga cika sahabbai na, amma kai, amma abin nan kai da kai, sai mu ce ka kyauta mu, to ai babanmu ne ai. Eh, akwai waɗanda za su zo su yi annabi su adabu, sai na Umar ya nemi izinin ya make su. Duk irin waɗannan an yi a gaban manzo Allah. Yana da kyau mutane lokaci ne a koma makaranta, ya ku musulmai, wa alal khasati, ya ku yan uwa yan ɗariƙa, wa ala akasil khasi, ya ku yan faila, ko ba haka ba, wa ala akasil khasi, ya ku yan maulidi. Annabi ba wasa ba ne, fannin annabi ya fi ƙarfin ka shiga da ka wallahi. Fannin annabi ya fi ƙarfin ka shiga da ka. Annabi ba wasa ba ne, annabi gaske ne. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fi ƙarfin a shiga da ka. Allah ya tsare mu daga zamiya.
Amin.
Wato wannan dabino da Sayyidina Umar aka ce ya ba mutum 400, sai ga dabinan kamar ma ɗaya daga cikin dabino bai ragu ba. Wato duk sanda ka ji an ce annabi ya yi wa addu'a, ya yi albarka, abinci ne ko bishiya ce ko ruwa ne ko ruwan daɗi ne, ana nufin to yaya ga ɗan adam, yaya ga ɗan adam annabi ya ce albarka. Idan ruwa ya yi zartsi an yi tofi ya zama mai daɗi, yaya in ɗan adam ko lalatacce ne annabi ya sa masa albarka ya zama mai kyau. Wafi sahihi, ya zo a cikin ingantaccen littafin Imam Bukhari, Sahihul Bukhari kenan. A ta'ama fi manzila Abi Talha, a cikin gidan Abu Talha, kaga magana ta zo kenan. A gidan Abi Talha manzo Allah ya ciyar da 80 rajulan, mutum 80 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ciyar.
Sallallahu alaihi wasallama. Min aqras sha'irin, daga wasu ƴan gutsatsarin sha'ir. Ja'alaha Anas ta ibri, shi sai na Anas rata makalo sai ma a mata a cikin kwakwabin kulla ya makalo su, amma gashi abin da ya dan riƙe a kafada. An ciyar da mutum 80 saboda me? Saboda albarkan manzon Allah. Ashe idan annabi ya yi mana albarka sai mu dinga amfanar da mutane da yawa. Ko ba haka ba? Wa baraka rabbul arshi fi kulli ma lana min ahlin wa auladin wa kulli allazi wasala.
Amin.
Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Hatta shabi'u, har suka koshi su ma, wa baqiya kama huwa. Kuma abincin yawan su kaman yanda yake, kaman yanda yake. Allah ya mana irin wannan albarka, albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ai ta amfana da mu, ai dama khairun nasu man yanfa'un nasa. Wa kharaja Abu Nu'aymin, Abu Nu'aymin ya fitar da hadisi, shi manzon Allah a tsamal jaisha ya ciyar da rundunar yaƙi min mizuwa da Abi Hurairah ta wallahi daga ɗan guzurin ɗan wani buhu ne, ko ka ce wace jaka ce ta Abu Hurairah wanda yake ratayawa ta abinci. To ba abinci, sai annabi ya ce kai Abu Hurairah, kawo wannan ya jaka taka, akwai ɗan abu a ciki ne? Sai ya ce akwai ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya tub ya sa albarka. Mutane suka yi caci, suka yi caci a ɗan wannan yar jaka ta Abu Hurairah, hatta shabi'u kulluhum. Kowa sai da ya goshi. Summa radda ma baqi minu, ya ce Abu Hurairah ga buhunka nan, ko ga yar jakakka nan. Wada alahu, ya ce to Allah ya masa albarka kuma. A to ai mai albarka ya ce abu ya albarka, ya ce Allah ya wa abun albarka. To Abu Hurairah ba shikenan ba, ba fita kasuwa, to ga abinci a ɗan buhu, annabi ya ce Allah ya masa albarka. Fa kala minu, Abu Hurairah ya dinga ɗiba kawai yana girki muddata hayati, har iya rayuwar annabi, har sai da annabi ya gama rayuwa abincin yana nan, kullum an ɗiba yana nan, a ɗiba a dafa. Kuma a lokacin da Abu Huraira zai raba mutanen Madina abincin zo shi ba, wallahi yana nan. Abu Huraira ya dinga kamfata kawai, shi kadai ya samu wannan guzuri ya yi lif har rayuwar manzo Allah. Bayan manzo Allah ya yi wafati, Abu Huraira ce yake da manzo Allah ya wafati wannan abincin zai ƙare. To Abu Huraira sai garan da ya kamfata dai abinci na nan, har sayyidina Abubakar ya gama rayuwar nan tasa shekara 2, abincin nan yana nan. Kaga jari? Sayyidina Umar ya hau, har ya gama rayuwarsa abincin yana nan, kuma kullum sai an ɗiba. Kai wannan abincin sai da Sayyidina Usman ya gama halifancinsa gaba ɗaya. Shi ko wato Sayyidina Usmanu an sa ya yi shahada ne a shekara ta 35 da hijira annabi. Shekara 35. To kaddara ko ana saura shekara ɗaya manzo Allah zai wafati, abincin sai da ya shekara 25 Abu Hurairah yana ci a ɗan buhu ko a yan jaka. Shi ma sai abincin ba ƙarewa ba. Lokacin da aka zo da kicin kashe sai na Usmanu ne wani burge buhun.
La ilaha illallah.
Rikici ne rikici, kasan dama a cikin jama'a ana samun irin wani. Wani ya shammace shi kawai ya to shi abin sa ni a saka Allah wallahi da ne nazarin nake to kai ya za ka fito da dan buhun gurin yaki? Ba sai ka bar shi a gida ba. Ba sai ka bar shi a gida ba. Shine wani fuzge buhun. Shine wato wani hiba aka ƙwace minu buhun yau mu kutila Usman, ranar da aka ce sai na Usman wani fuzge buhun. To shi wanda ya fuzge kaga ba a san kowa ya ba, ballanta na a gane, ai ba zai bayanin ce ba. Kuma wanda ya fuzge ai kai ka san ba nasa ba ne. Haka abin yake. Bari ka ji alagawa malam a cikin lamarin manzan Allah. Wa min khasa'isi, yana daga cikin keɓance keɓancen manzan Allah. Wannan fa duk neman albarka muke. Akwai abin da yake nafila ce, amma shi haƙin manzan Allah an wajabta masa. Mu yanzu sallar walaha ta zama wajibi ga manzan Allah saboda matsayinsa ne. Amma alaga wata malam yaushe rabar da kai sallar walaha? Wani ma wata kilca zai walaha mecece walaha ne? Amma dai mu mun san walaha sallar hantsi wadda ake rana ta daga ƙi da rumhin, mafi gajarta ta raka'a 4 zuwa raka'a 8, ta yi yawa raka'a 12. Allah ya saka shi wa Tijani bin Usman, an ce kullum sai ya sallar walaha. Allah ya ba mu koyi. To wannan walaha wajibi ce ga annabi.
Wal udhiyatu, da yin layya, shi a haƙƙinsa wajibi ce. Kaga mu a haƙƙin mu ko sunna ce. Ayo, in ta zama wajibi a irin yadda tattalin arzikin ƙasa ya zama yadda ya yanzu, ai kaga sai ta zama garari ga mutane. Amma shi ga manzon Allah wajibi ce. Wal wuturu, haka nan wutiri, wannan wuturin da ake yi. Malam, ya sharaban da kai wutiri, in ba ka yi kai wutiri da walaha wata hajji da sallar dare. Amma shi ba Tijani, Shehu Tijani ya gaya masa tahajjudi ko da na sakanni ne ko na 'yan mintoci ka yi daddare. Allah ba mu koyi. Wasu ku yin asuwaki ga manzan Allah wajibi ne shi a gurinsa sallallahu alaihi wasallam. Muna yin asuwaki, lalle mu dinga yin asuwaki. In ba haka ba mai brush da makilin ko hodar wanke baki. Wal mushawaratu, da kuma yin shawara, tunda Allah ya umarce shi ya dinga yin shawara, to yin shawara ga manzon Allah wajibi ne. Wa musabaratul aduwi, da dagewa, cijewa a fagen yaƙi ba gudu, wato juriya in sun yi karo da maƙiyin addini. Wa in kasaru, ko da ku kasuru sun yi yawa su ainihin kafirai ɗin, a uzdadu alal dhifi, ko da sun ƙaru akan ninki, ko da sun ƙaru akan ninki, sun yi ninka, sun ninka mutane. To shi manzan Allah an ce yayi haƙuri a cikin abokan gaba, babu gudu babu ja da baya. A haƙiƙa wannan halin juriya a cikin abokan gaba, musulmi ya kamata ya fahimci wannan yanzu. Abokan gaba suna da yawa, da yawa za a ga musulmi a yanzu wasu abubuwa na ƙarfin duniya duk ba su da su, daga ƙarfin makamai ɗin da ƙarfin aiki da fahimtar da Allah ya ƙero ka da ita. Da yawa wasu daga cikin al'umma sai dai a yi musu kawai, sai dai a yi musu, sai su dinga cewa wasu ne da ƙoƙari. To kai da Allah gabata malam, a cikin rayuwarka wani abu ka kawo da al'umma suka amfana a dalilin ka kai ka kawo wannan abun? Ana fa neman ka tunda ka zo cikin al'umma, bata kamata ka zo cikin al'umma manzon Allah ka zo a banza ka tafi a banza ba. Wani ci gaba ka kawo wa al'umma? Ka yi tunani. Ko ce ci baya da sharri da kazafi da tsugudidi, ai nan aka fi yawa yanzu galiban. Allah ya kare mu. Duk waɗannan abubuwan fa da muke gani suna burge mu na ƙere-ƙeren nan fa, ƙwaƙwalwa ce ta kawo su, kuma asalinsu daga cikin Ƙur'ani suke, ko ka sani ko baka sani ba daga ciki suke. To musulmai ba za su samu ƙarfi ba matuƙar a ce komai yi musu ake. Wai an ce ku je ku siyo kayan makamai, wai fasowa za ku yi. To wanda za ka siyo in za ka yaƙi shi zai baka mai kyan ne? Da kai ka ƙera ba. To in ma za a sayo ɗin, sai a ba wani akan ya je ya sayo, sai kuma ya riƙe kuɗin. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. Kai baka ƙera ba, kuma in ma ka ji sayo ba lalle a baka wanda ya fi kowanne wato amfani ba da kyau. To amma ka zama sayo mara amfanin ma ka ɓoye kuɗin, to ina za a ci gaba da wannan? Saboda haka manzan Allah mai juriya ne. To a kowane abu ana neman ɗan adam ya zama mai juriya. In ya sa abu a gaba ba gudu ba ja da baya, wallahi sai da juriya ake ci gaba. To annabi mai juriya ne. Yana daga cikin abin da yake an ɗora manzan Allah biyan bashin wanda ya mutu daga cikin sahabbai a zamaninsa. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kam a zamaninsa idan sahabi ya rasu, sai manzan Allah ya ce to ko da wannan sahabin ya bar fan taɓa sama, wannan mubalaga ce ta Bahaushe, ai ba wani kuɗi fan taɓa sama, amma dai Bahaushe shi a kalmominsa yana cewa fan taɓa sama. To ko da mutum ya bar fan taɓa sama, sai manzo Allah ya ce to a raba wa magadansa. Idan kuma mutum ya mutu ɗin ana bin sa bashi fan taɓa sama, sai manzo Allah ya ce ku zo zan biya. In ba annabi wa zai ma wannan? Ka bar biliyoyin kuɗi ya ce a raba matanka da 'ya'yanka da iyayenka, amma ana bin ka biliyoyin kuɗi ya ce a zo zai biya. Ya mun wanda zai ma wannan abun? To annabi ne. Shine walam yukhlif wafa'an wa takhayyur nisa'i. An ba manzo Allah dama ya zaɓi matansa wanda ya ga dama a dare. Annabi ba rabon kwana, An ba shi dama in yayi rabon shi ya so, amma in ma bai yi wannan rabo ba duk ɗaya ne. Turji man ta sha min wannan wato wila ya kamata sha. Sallallahu alaihi wasallam. Wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu bari ka ji kai dan uwa musulmi, ka mu daɗa sanin girman sayyidina Rasulullah. Yana daga matsayi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a albarkar nan ta nake akuyar nan ta Ummu Ma'bad, wadda annabi sanda ya bi ta gidanta akuyar duba a rama ce kanjamammiya ce mara lafiya, tunda dabbobi sun tafi kiwo amma ba ita, tana can cikin ƙarƙashin rumfa. Annabi ya shafa hantsarta, akuyar kullun nono, ita ma sai da ta kai shekara 35 akuyar tana ba da nono. Akuyar 30, dan sai zamanin sayyidina Usmanu a ƙarshe akuyar ta fati. Duk ba albarkar manzo Allah shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa min ka sai sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abin da yake keɓantacce ne na manzo Allah, almuharramat alai, shi haramta masa akai, an haramta manzon Allah iwaka, saboda a bambanta tsakanin abin da larabawan suke tinkawo da shi shine waƙe. Saboda a zamanin da aka turo shi fasaha ce take aiki ta waƙe. Balarabe sai ya tsaya ya baiti 1000 a tsaye bai zauna ba. Ya dubi wata kabila ya ce ina da mai karo ga rago, in kun yi sauni fito, in kuna da iri na. Sai a samu yaro ya fito daga can din inda ya nuna, shi ma sai ya zo ya baiti 1000. Wai har ya je ya haddace. Kai in banda gwagwal balarabe ka ji abu yanzu baiti 10 wani zo ya biya ya ce ku biya mun. Daga sai ka rubuto mun je mun yi kwami tukuna, amma su ƙwaƙwalwa a kwame take cikin kwami. Sai mutum ya zo ya maimaita baiti dubun ya kara da wani, ya ce to mun ma dubun ga wani dubun nan, inda wani kabilar da ya sai ya zo, wani sai ya taso ya na wancan ya na wannan ya kara wani. To a zamanin aka turo manzo Allah aka ce to kai kakkai ma waƙen yi musu kalma wadda ana ganin kaman waƙen ya fi ta wahala. Ai ka san abin da yasa aka hana manzon Allah ya waƙen, shi waƙen waƙe ya fi zube wahala. Ai da yawa yanzu zan taima wannan maganganun da ne, da za a ce in yi baitoci a maganganun da ne ba za su yiwu ba, saboda waƙe yana da wahala. To sai manzo Allah ya zo da abin da ana ganin bai kai waƙe wahala ba, shine magana.
Na'am.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu.
Na'am.
Sai su zo da abin da yake zube din ne, zuban suka kasa, to da waƙen yayi ba wai dan bai iya ba, shi zuban shi yafi sauƙi, zuban shi yafi sauƙi, a zube za su iya ka a yanzu duk mai magana a maganganu masu waƙe a cikin mutane ba su da yawa. Yanzu a waƙe mutum yanzu bai yana daga cikin sirrin waƙe idan baka sani ba ko baka jin yare. Yanzu a baya ana jani na jani jani na jano, bayan da ya bace wai san jani na jani, amma za ka mutum na tirerawa da waƙen Indiya. Akwai wata mai waƙe ba Bahaushiya bace, ba 'yan Najeriya bace, ina jin 'yar Mali ce, Almaroko mai kafar doya. Wannan wace ya suna tafsan gali ko ya ma waƙen take?
Aliya.
Aliya ce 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 ke aka har kawai yaro za ka yana ta ta fice ke ce ce Aliya, bai san me yake faɗa ba kawai saboda waƙe ya ɗauki hankalinsa. Saboda yanzu mawaƙan da suke samun kuɗi, ɗan kasuwa in tagajar tagajar ne bai kai su ba. Sama da shekara 7 ina jin an yi hira da Rarara a Rediyo Kano da shi da Salisu Hassan Gama, ya ce kai fa shi yanzu waƙa fa mafi arha a bashi miliyan. Ya yi ma sauƙi kafin buga ma waƙa ka bashi 700,000. To ga mun dan kasuwar da zai fita ya samu 700,000. Sai ce to kana yin nawa in ka ga dama? Sai ce sai in yi biyar haka a rana ɗaya. To da Allah ga ya mun kasuwar da zaka fita ka samu wannan. Ko ba kuɗi suke samu ba ne? Kai ba ka san kuɗin? To ka fito dagan man. To kaga waƙe yana da wahala. To shi za a kawo abin da yake bai kai wahalar waƙen ba za su iya kuma sai kasa. Wanda bai kai wahalar waƙen ba shine nasari na Alƙur'ani. Har yanzu ba iya ba. Fa in lam tafalu wa lan tafalu Allah ya ci. Wattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara. To annabi baya waƙe. Hana shi aka yi waƙen saboda kar ma su tsammanin an shigo dagar su ne a yi mara wuyar a ganin su. Ku kaya mara wuyar. Fa yakunu al-ajru fi tinabiya. To idan mutum ya nisanci waƙoƙi na banza, yawan yawaita waƙoƙi na banza, kana da lada.
Amma waƙe a janibin manzan Allah shi kuma lada ne ake samu, kuma da fasaha. Sannan yana daga cikin abin da aka hana manzan Allah rubutu. Annabi baya rubutu. Kaga anan rubuce-rubucen da ba za su fa'idantar da kai ba, barin su yana da fa'ida. Amma rubutun da zai amfanar da duniya da musulunci to yana da kyau. Yana daga cikin abin da annabi ya nisanta, wato cin zakka. Annabi baya cin zakka. Kai ma idan ka nisanta za ka samu lada. Amma kamar yadda kin koyi kai mutane ƙasa a yanzu, algaba ta mala, tunda ba haramun bace. Sannan annabi baya cin sadaka. Kai ma an ka nisance sadakar, ka nisance ta da niyyar haka, kana da lada. Amma yanzu da abubuwa suka yi wahala, ba ta annabin ake nema ba. Ita sadaka annabi baya cin sadaka, amma an ce a bashi ta annabi, abin da ake nufi ka ba mu dan girman manzon Allah. Duk da yake wasu zo a baya sun kawo ta zo mu ji ta, ba a cewa a baya dan annabi, amma sun gaji. Annabi ya gajiyar da su. Dama walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Eh, wasu duk yanzu idan mace, idan gwamnoni suna da 'ya'ya ko mata, wasu ma ba a ce a bamu dan yar gwamna ko dan gwamna ko mata gwamna ba, in ba a ce a baka dan annabi ba. Allah ya mana dan manzon Allah. Wala akal muttakiya, annabi bai taɓa bararrajewa zai ci abinci ba. Ma'ana abin da ake nufi, mutum ya bararraje ko yin wata ɗauko mutum yana da belar ya kwance ta. An kayan abinci an wanke hannu, ya miƙe tsaye ya kwance ta zugensa, za a ɗebi girki kenan. To annabi baya haka. Kai ma ka nisanci haka kana da lada. Wa akalu sumi, manzo Allah baya cin tafannuwa. In ka nisance ta, ba wai wajibi ne ka nisance ta ba, wataƙila za ta yi ma magani. To nisanta ta ɗin in ka yi da niyyar annabi ne baya yi, amma ba dan ta haramta gare ka ba, za ka iya samun lada ciki. Wal basali, da nisantar albasa, duk da yake duk waɗannan maganin sanyi ne. Wal kurasatu, daga wasa. Sannan yana daga cikin abin da Allah yake banci annabi, wai za labisa lamatahu, idan ya sanya silkensa na yaƙi, la yanzu ba to kuma ba magana no going back. In dai an yi shirin yaƙi, annabi ya shiga shirin yaƙi, to ba magana a zo a ce ai ya Rasulullah ya koma baya, sai abin da Allah ya kuma. Shine baya cirewa hatta yalqal aduwa, har sai ya gamu da maƙiya. Wai za shara fi tadawwi, haka in annabi ya fara tadawwi, lazimahu, sai ya cika sa, sai ya kai shi. Shine itmamuhu, cika shi ya wajaba gare shi. Wa Allah yanzura ila ma mutti bihin nasu, kuma an hana manzan Allah ya dinga sa ido cikin dukiya da aka ba mutane dan ya burinta. La tamuddanna aynaka ila ma matana bihi azwajan, kar ya sa ido akan lamarin duniyar mutane, kuma daman bai sa ba. Wanda aka ce duwatsu su zama dukiyoyi gare shi bai kula ba, ina ransu da dukiya.